An ce gwamna wai ya ce ya kashe naira biliyan 100 a kan ruwan Zaria. To mu ga aikin biliyan 100 ba. Ina aka kai biliyan 100 a kan ruwan Kaduna State? Biliyan 100 da yan kai fa. Gyara kawai. Hawa jama'a. Biliyan 100? Abin da Allah ya kamata an ga abin nan. A ringa bayanin da hankali ma zai ɗauka. A yana ganin biliyan 100 za ta sake waɗannan water board da na Kaduna da na Zaria da na Kafancan. Za a yi sababbi da biliyan 100 ɗin nan. Kuma na zamani, amma fa wai gyare-gyare ne kawai aka yi wannan abin. Ina fatan fahimta. To an samu ɗan ruwa na ɗan ɓullowa waɗansu, amma ga ɗan wurare ne yau a ce an kawo an to an ɗan samu wannan, amma tsakanin da Allah akwai gyara. Amma in an yi daidai za a gani, in kuma ai ba daidai ba za a mutu. Wallahi za a mutu, za a je a kwashi lissafi. Wannan tsofi da ke yawo suna layin ruwa, da 'yan mata da yara ake layin ruwa, za ku yi bayani. Ku kuna can kuna son na gora, kuna shan na gora, kuna shan kaza, kuna ta morewa, kuna fantama a cikin kuɗaɗen dukiyar mutane. Ba mai iya gaya muku. Saboda ana jin tsoron za ku yanke arziki, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ruwa ya gaga ɗan Najeriya, ruwa ko ina ga mu nan da ruwa, ga dam-dam Allah ya azurta mu da shi, ga ruwan sama Allah ya mana a Najeriya, ruwa ya ta kwarara. Ga din da ka haƙa ga ruwa na a ce ruwa yana nema gagar mutane, ruwan da sun ga sha, su yi sallah, su yi alwala, su yi sallah. Kai ko musulmi ne? Ina fata mun fahimci wannan abu. A zamanin sai na, a zamanin sahabbai malam, rami ne Umar ya gani ce amma a cikin shi a gyara. Ka ce khalifa ai ba wani, ya ce a kai mai hankalin ka ƙetare, in dabba ta zo bata sani za ta taka, ban san abin zan cewa Allah ran kiyama ba. Dan dabba Umar yana kallon haƙƙi ba na mutane ba, har na dabbobi ana kallo. Allah samu dace.